Sallah a birnin Damaturu, jihar Yobe da ma Najeriya baki ɗaya. 30 ga watan Maris shi ya yi daidai da 1 ga watan Shawwal, wanda kuma shi ne take sallah a wasu ƙasashen musulmi na faɗin duniya. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a nan birnin Damaturu, za mu garzaya ga filin da ake gudanar da sallar Idi domin mu ga yadda al'ummar musulmai ke gudanar da ibadu na sallar Idi. Kafin mu garzaya mu ji ra'ayoyinsu. Ku kasance da tashar WTV domin ku ga yadda wannan shiri zai kasance. Naku Anwar Muhammad Gaidam nake muku marhaban. Ga wasu al'ummar musulmai da ke nuna farin cikinsu musamman ma a daidai wannan lokacin ranar sallah, inda suka zanta da tashar WTV wajen bayyana farin cikinsu da kuma addu'o'i da fatan alkhairi da suke wa al'ummar musulmai. Ga mu tare da su.
Wannan rana, alhamdulillah, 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 muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana ta sallah. Kaman wasu ba su ga wannan rana ba. To alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya da ya kawo mu muka yi watan Ramadana lafiya, muka gama lafiya, gashi yau muna yau sallah. To Ubangiji Allah ya sa ibadunmu da muka yi karɓaɓɓe ne. To kaji ga su nan, wasu sun saya, wasu sun iya saya, wasu kuma ba su iya saya ba saboda yanayin yadda ƙasar take ciki. To alhamdulillahi, tunda mun yi da rai da lafiya, to alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. To fatan da zan yi wa al'ummar musulmi, Ubangiji Allah ya sa dukkan wanda ya ga wannan azumin, Ubangiji rahama ya sa ibadunmu karɓaɓɓu ne. Ibadun da muka yi da addu'o'in da muka yi wa ƙasa, Ubangiji rahama ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, ba mu zaman lafiya a jihar Yobe.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna Allah godiya subhanahu wata'ala yadda muka yi sallah lafiya, abinda ya sha bamban da baya da za ga ana sallah, za ga ana tattarewa, ana ta abubuwa. Alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya da wannan ni'imomi da muka samu na zaman lafiya. Alhamdulillah.
Wani irin kira za ka yi wa al'ummar musulmai domin su gudanar da bikin sallah lafiya?
Alhamdulillah, muna kira dukkan al'ummar musulmai a gudanar da bikin sallah lafiya a dukkan wannan duk inda yake, kuma a yi addu'o'i musamman a ƙasa da yanayin da muke ciki da ƙasa da kuma jihar mu ta Yobe baki ɗaya, a yi addu'o'i na zaman lafiya da dukkan abubuwa, dukkan yadda ake ciki.
Yaya kaji fa, an samu an saya?
Eh, an saya kaji, alhamdulillah. Amma suna tsada kaji, suna kuɗi. Kaza guda ɗaya za ka je 18,000, 20,000.
To nawa ka siya kai?
Eh, 17,000.
Guda nawa?
Eh, na saya guda shida. Eh, guda shida.
Alhamdulillah, mun gudanar da sallah cikin koshin lafiya, mu da iyayenmu da masu gidanmu da mai girma gwamna a cikin babban masallaci na jihar Yobe. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna farin ciki da Allah Ubangiji ya nuna wannan rana lafiya, kuma muna wa kowa da kowa al'umma musulmai fatan alheri.
Wani shiri kai wa wannan rana, musamman ma kaji, abinci, tarban baki da dai sauransu?
Alhamdulillah, mun yi shiri, za mu je mu yanka kaji, mu je gidan 'yan uwa ziyara, mu gaida iyayen gidanmu da sauransu.
Wani fata kake wa al'ummar musulmai?
Ina yi wa al'ummar musulmai fatan alheri. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya, Ubangiji Allah ya maimaita mana.
Ina jin farin ciki sosai, kuma ina gode wa Allah da wannan yaran da ta nuna mana, kuma na yi farin ciki Da mun gama azumi lafiya lau, ba wani fargaba, ba wani problem. Alhamdulillah. Allah.
Wani kira za ka yi wa al'ummar musulmi, musamman matasa kamar
Mu zauna lafiya yadda muka ga azumi ya wuce lafiya, mu sake haɗa kanmu, kuma irin wani wasanni wasanni, irin wani abun da zai kawo cece-kuce tsakaninmu da irin iyayenmu, irin wasa a je irin gurin wasanni, guje-guje haka da mota, to dala wannan a rage shi.
So alhamdulillah, da farko babban abu da zan ce shine godiya ga Allah Madaukakin Sarki wanda ya kaddara rayuwarmu muka zo muka halarci wannan rana ta Idi. Abu na biyu shine idan zaka tuna shekarun baya da suka wuce, duk wanda zai zo irin wannan farfajiya ta masallaci domin gabatar da sallah yakan zo ne cikin tashin hankali da rashin samun nutsuwa saboda matsala da muke da shi na tsaro da rashin zaman lafiya. Amma Allah cikin ikonsa yau kowa ya shigo masallacin nan ba wanda aka caji. Kowa ya shigo hankalinsa a kwance saboda Allah ya ba mu zaman lafiya, an samu zaman lafiya. Muna fata wannan zaman lafiya da Allah ya ba mu ya zama mai ɗaurewa. Kuma ina kira ga dukkanin ilahilin al'ummar musulmai na duniya. Shi watan Ramadana da ya gabata wata ne, a month of reflection ne. Dukkanin ayyuka da muka gabatar ya kamata mu ɗaura mu ci gaba da ayyuka na alheri da aka gabatar. Mutane su riƙe ayyuka na alheri wajen taimakawa na ƙasa da su. Kuma abu na gaba shine mu kasance masu kyakkyawan fata ga shugabanni, mu yi wa shugabanninmu addu'a, mu yi wa ƙasa addu'a. Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙara bunƙasa mana ƙarfin arziki na ƙasa gaba ɗaya. To alhamdulillah, a duk inda ka je zaka ga ta ko'ina ana yanke-yanken kaji. Wannan ya nuna cewa mutane suna cikin farin ciki, kuma muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Yobe wanda a cikin tausayawa da yake da shi na al'ummarsa ya sa aka biya albashi tun 25 ga wata saboda mutane su yi walwala cikin sallah. To ga yara, ga kowa, kana gani manya, kowa yana farin ciki. To muna addu'a Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, ya ba mu kuma, ya kuma ɗaga rayuwarmu mu halarci wani mai zuwa na shekara.
Hakkin mutum yana da nauyi. Tsakaninmu da Allah za ka yi yafe maka, amma na wani fa sai shi yafe maka. Sa manzon sallallahu alaihi ya ce wanda aka nuna aljanna firdausi yawanci sun shiga a yanayin mu'amalarsu da mutane, har dabbobi. So mu kyautata zamantakewa mu da mutane, mu yi ƙoƙari mu cire wa zato daga zukatanmu. Ba ka san abu ba, ba ka ga abu ba, ba ka ji abu ba, ka ƙirƙira wani abu cewa wane kaza a yaɗa ta. Illa ce sosai. Duk inda za ka iya taimako mutum, ka taimake shi. Ka ga mutum shiga haɗari, ka taimaka ka shiga haɗarin nan. Kuma uwa uba mu da shugabanni da muke na wakiltar mai girma gwamna a matsayi matsayi.
Shi mu'amala ce babba wanda ya ba mu amana. Ayyukan da muke amana ce tasa wa mutane. In muka ci wannan amanan, mun ci amanarsa ba ƙaramin ba ne. So mu dage jama'a don Allah. Mu kwatanta gaskiya a cikin al'amuranmu. Ustaz Mahmud ya faɗa wajen huɗuba cewa bara mun sallaci gawa, yau mun sallata ƙofa ne ya zo shi. Kowa ya matashi ga tsammanin su za su gaji iyaye, kowa ya ga ya wahalanta, ya yi shekara 5 yana university, ya zo service, uba yana ga zai huta, ga shi jiya ya rasu. Ashe sannan mutuwan nan ba yaro ba babba, iya tare ma koyaushe. Kuma me za mu ma tattalin shi ne fa kullum muna muke kira kan mutane. Menene za mu yi tattalin? Malam Azu ya faɗa a wajen huɗubarsa. Tafiyar da fa ba ta sassauci, sai an tafi, ba no way out of it. To me za mu tattali? Za ka je tafiya nan zuwa Kano sai ka guzuri hotel da abin za ka sha kuɗin mai. Za ka je nan Damagum sai ka guzuri. Ban ta za su maka su a to wancan wurin ba guzurin ba shi ne wanda ya kamata ya zanto kullum shi ne in yau ta riske mu, me muka tafi da ita? In kana tunanin wannan, so duk abin da kana ɗan gudun aikata wasu aikin da zai zama illa a rayuwar mu na ranar kiyama. So a ƙarshe, ina wa mutum haƙuri da mai girma gwamna. Yau na ce da farin ciki mu yafe wa junanmu duka. Mu Allah ya yafe mana zunubanmu. Mu ƙara zaman haƙuri, kuma mu ƙara biyayya wa gwamnati, kuma ba jami'an tsaron mu haɗin kai. Sun ce, "When you see something, say something." Duk anguwan da yake, ka ga baƙon kusa da kare shi ba, ka faɗa jami'an tsaro. Allah ya kiyaye mu. Wannan kuma responsibility na kowa, security is a collective responsibility of all of us. Ba ni jami'an tsaro ba, su ma sun sacrifice da mu, kuma to mu taya su da information zai taimake su, mu taya su da addu'a, Allah ya kare su. Allah ya kawo sauƙin wannan fitina da take fara addaban mu, Allah ya sauke. So a ƙarshe ina fata kowa zai koma gida lafiya, kuma mun gode mu da arzikin wannan gwamnati ta yi, a zo a yi sada zumunci, a yi shawarci abinci. To mun gode, Allah sa a mizanin gaba ɗayan mu, kuma sa ranar gobe kiyama mu tashi a cikin aljanna gaba ɗayan mu.
Barka sallah duka jama'an al'ummar musulmai da shi wanda musulmai 'yan jihar Yobe da kuma Najeriya gaba ɗaya. Kuma yana kira ga mutane su yi haƙuri juna, ko mutane su ci gaba da addu'o'i na zaman lafiya. Kuma yana godiya cewa mutane suke biyayya a gwamnati, ci gaba da biyayya a gwamnatin state da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ko mutane su dogara da sana'ar hannu, su kar ka tsaya cewa sai a baka, sai a baka, ba zai yiwu ba. Kowa da yake ba da empowerment ɗin nan kun sani ne da dama yake ba mutane, to mutane su daure su ci gaba da yin sana'ar hannu su samu dogaro da kansu.
Dangane da wani kira za ka ga al'ummar musulmai, musamman ma waɗannan ranakun sallah, wajen gudanar da bukukuwan sallah?
Yawa, to wannan muna kira mutane da Allah kan motsa matasa, iyaye su ja hankalin matasansu, 'ya'yansu, ba ka bai mota ya ɗauka ta gudu. Shekaru da ba an kashe mutanen sallah ba daɗi. Ran sallah ranar zumunci ne, ranar armashi, aka tara abinci kuma mutane su abinci, amma ba kuma a je shaye shaye ko da abu kuma Allah ce kenan ai. To Allah taimake mu.
To masu kallon mu, fatan mu shine shirye-shiryen sallah da muka gabatar muku a daidai wannan lokaci ya daɗaɗa muku, ya faranta muku. A madadin tashar WTV, naku Anwar Muhammad Gaidam nake ce da ku barka da sallah.